Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar dai yadda kuka sani, Allah ya kawo mu babbar sallah, wato sallar layya. To ga mu a kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa da ke jihar Kano, kuma za mu tattauna da su kansu masu siyar da dabbobin. Ina fatan za ku biyo ni don jin yadda farashin dabbobin yake kasancewa a daidai wannan lokaci. To za mu so mu ji mene matsayinka a wannan kasuwa?
To, salamu alaikum. Sunana Tahir Kabir Tahir. Kuma matsayina a wannan kasuwa, ni ne sakataren wannan kasuwa ta Gandun Albasa wacce ake cinikayyar dabbobi a wannan shekara. Na'am.
To kana siyar da dabbobin ne kai ko kuma a iya shugabanci ka tsaya?
A'a, ina haɗa tare da bini, ina cikin shugabanci kuma ina sai da dabbobi ɓangaren saniya da kuma rago.
To mu kalli ɓangaren shugabanci, ya yanayin shugabanci yake tafiya duba da mutane daban-daban za su shigo da kayayyakin su kasuwa? Wane irin ƙalubale kuka fi fuskanta?
So mu alhamdulillah gaskiya ba wani ƙalubale da muke fuskanta a cikin tafikantar da kasuwarmu, domin muna da tsari a cikin kasuwarmu wanda dole sai ka bi wannan tsarin zaka zo ka kasa kayanka a cikin kasuwarmu. Kowanne ɓangare da akwai kwamiti-kwamiti da muka yi na shugabanci a wannan kasuwa tamu, saboda haka ba mu da wata matsala ta ɓangaren gudanarwa a kasuwarmu.
To ya yanayin tafiyar su kansu dabbobin idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata?
To alhamdulillah, in ka kwatanta da shekarar da ta gabata, kowa ya san yanayin rayuwa ya canza, tsadar rayuwa ta tashi, kuma dole komai zai ɗan samu ƙarin kuɗi. Amma mu dai a nan ɓangaren kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa, sai dai mu ce ma Allah muna gode ma Allah, ba kamar yadda muke ji a wasu wuraren tsadar ba da kuma yanayin tafikantar da kasuwar ba.
Amma wasu suna ƙorafin cewa dabbobi fa suna ƴar tsada, ko kuma wasu su ce ta suna wahalan ma samu. Me gaskiyar lamari?
To alhamdulillahi, abin da yake faruwa shine ana amfani da wani jita-jita ko kuma wata maganganu da ake tasowa cewa Nijar an toshe kafa ko boda da ba ake shigo da dabbobi. Mu jihar Kano Allah ya azurta mu da dabbobi, ko da Nijar bata ba mu dabbobi ba, Allah ya azurta mu da dabbobi wanda za mu iya aikin layya da su. Duk da wancan din yayi tasiri, amma dai mu bai hana mu shigo da dabbobi ba cikin Gandun Albasa. Mun samu wadatattun dabbobi kuma masu sauƙi, yanda duk mutum yake da faragar da zai iya yin layya in ya zo Gandun Albasa, insha Allah zai samu abin da zai layya, daga ɗan akuya zuwa tinkiya ko rago ko kuma saniya ko raƙumi.
Da farko dai sunana Ahmad Ibrahim. So ni ma kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke sai da dabbobi a wannan kasuwa ta Gandun Albasa.
To wane irin dabbobi, ƙananu ko manya?
Eh, ba wanda ba mu da su, muna da 'yan ƙananu, muna da 'yan tsakiya wato 'yan saffa-saffa, muna kuma da manya-manya.
To idan aka kalli shekarar da ta gabata, ko in ce duka ma shekarun da suka gabata da kuma bana, ya kuke ganin yanayin tafiyar kasuwar?
Eh, gaskiya yanayin tafiyar kasuwa ba za mu ce komai sai dai mu ce alhamdulillahi. To amma gaskiya ɗan ƙalubalen da muke ɗan fuskanta shine sakamakon kin ga yanzu maganar shigo da dabbobi daga Nijar babu ita. So don haka kin ga dole shanun da dabbobin su yi ƙaranci a kasuwa. Kuma maganar farashi, gaskiya dai farashin dai yanzu gaskiya ya fi na bara. Saboda duba da yanayin canjin kuɗin shi ma yana determining ɗin price ɗin su dabbobin.
Kenan raɗe-raɗin da ake ana cewa dabbobi suna tsada da gaske ne ko kuma?
Eh, gaskiya dabbobin suna tsada. So amma gaskiya Ummul abaisin tsadar dama kamar yadda na faɗa a baya, rashin shigo da dabbobin, sannan kuma daɗin daɗawa abincin dabbobi ya yi tsada fiye da yadda ba a zato. Domin yanzu misali ni ina da dabbobi kusan guda 17 zuwa 20. To a rana iya dusa ma ina cin buhu kusan 2.5 wadda ya kai kusan 30,000 da wani abu. Ga harawa kusan buhu 3, duk buhu ɗaya tana kaiwa kusan naira 12,000. Ga ƙaiƙayi, ga kuɗin ruwa da ake wannan. So gaskiya dole dama wa'annan abubuwan su suke determining ɗin price ɗin su dabbobin.
To ita tsadar da ake ta cewa suna yi, ita kamar sa na nawa ne mafi ƙarancin arha?
Eh, gaskiya ni dai sa dai a wurina mafi ƙarancin sa a wurina gaskiya shine 850,000 zuwa 900,000. Domin har na sama da haka ina da shi. Dan ko jiya ma na samu na sai da wani sa na kusan naira miliyan 2 har da 150.
To alhamdulillah, kamar dai yadda wannan shekarar ta nuna mana, raguna kamar yadda farashin kayan abinci suka yi ƙasa, su ma farashin su ya yi ƙasa. Tunda daga 100,000 dai abin da ya sama za ka samu ragon da za ka yanka wanda kake so, insha Allah.
To kamar yanayin kasuwar, kamar mutane suna ƙorafin cewa dabbobin suna tsada ko kuma ba ma a samun su, menene gaskiyar magana?
To alhamdulillah, duk wanda kika ji ya ce rago ya ƙi sayuwa saboda tsadarsa, to yana ganin bai zo kasuwar nan ta Diga ba.
Amma da zai zo kasuwar nan ta Diga, filin jirgin ƙasan nan inda rumfar tashar jirgi take, to in Allah da zai iya sayan ragon da zai amfani da shi. Domin farashin mu yana tafiya daidai da
To ka ce dabbobi suna arha. Kamar nan nawa ne daga ƙasa kenan?
Za a iya samun 70,000, 75,000. Mai son babba shine zai tafi hai 200,000, 250,000, har na 550, 700 duk ana samu.
To kai wanne irin dabba kake siyarwa?
To ni dai alhamdulillahi, riƙe ko ina sai da shanu, kuma ina sai da raguna, kuma ina sai da raguna, ba abin da ba na siyarwa.
To dai
Yanzu ma da gurin sai da saniya nake na dawo nan.
To a ɓangaren sanya, yanayin tafiyar san yake? Wasu suna raɗe raɗin cewa sa yana tsada ko kuma wannan ƙananun dabbobi sun fi shi arha.
Eh, a'a, yanayi ne na zamani Allah ya riga ya kamu. Duk sanda muka siyar bara miliyan 1, bana shi ya koma naira miliyan 2. Ragon da muka siyar 200,000 shi ya koma 400,000. Yawwa, raƙumin da aka siyar 600 shi ya koma miliyan 1 da 200,000. Kowannen siyaninka.
To ya
Amma ba fa yanayin tsadar dabbobi ne ya kawo haka ba, yanayin lalacewar kuɗi ne shi ya kawo haka, shi ya kawo wannan taɓarɓarewar arziki. Yadda suke haka suke, ba abin da ya ƙaru. Yawwa, amma ba kowa zai fahimci me ake nufi, kuɗin ne da ba su da albarka shi ne ka haka.
Matsalar daga
Eh, matsala daga kuɗi ne, ba daga dabba ba ne.
To kuma maganar da aka rufe can waccan ƙasa ta maƙotan mu sun hana shigo da dabbobi, ya aka fuskanci ƙalubalen shigo da dabbobi?
Yawwa. Wannan ba abin da ya ƙara, babu abin da ya rage. Magana ta gaskiya da gaskiya, dabba mu a nan ma wallahi ta ishe mu. Mu ba mu gane ma cewa muna da yancin dabbobi ba sai da aka ce ma an rufe bodoji tukunna, sannan muka tabbatar ashe ma muna da arziki a cikin tamu Najeriya. Kwarai da aniya kuwa.
Yanzu kenan shanu suna arha ko kuma Suna
A suna daraja dai, ba a cewa suna tsada, sai dai a ce suna daraja. Eh, suna daraja, kuma alhamdulillah ana samu. Amma fa ɗan kaɗan fa ake samu. In ka sai siyo san na a ƙauye na naira miliyan 1, in Allah da zaka ci 100,000 ko ɗan sama da haka.
To ya yanayin shigowar mutane kuma siya fa?
Alhamdulillah ana ita dama wannan kasuwa ta mu kasuwa ce ta kwana 3, ranar jajiberi, ranar idi, washe gari da washe gari. Eh, amma ba mu taba tsorata ba. Eh, ko a yanzu dai in Allah da ba za a rasa ni da yar dabba wacce ba ta wuce miliyan 30 ba, amma ban taba karya ba. Ni na tabbatar da cewa zan siyar insha Allah.
A to gashi nan muna ganin dai raƙuma, su ya yanayin tafiyar raƙuman suke?
Ya laƙuma Allah, alhamdulillah dai ga mu nan dai. Tun da gaskiya dai a nan dai kin ga ai bai ko mutum ɗaya da ya zo siya ba. To abin da yake faruwa, wasu suna gudun tsada, kuma ka je ka siyo dabba da tsada, dole kai ma ka siyar da tsada. Inda ba ka je ka siyo yanda ka siyar ka ce ka zo ka sauke ƙasar kuɗin da ka siya ba. Haka ba za ta taɓa yiwuwa ba, kin ga ba riba. To idan wani ya zo siya ka gaya mai kuɗin dabba, ya ji babu ƙasa da yanda yake da shi ƙasa da kuɗin shi. Maimakon ya ce ana kawo kasuwa ko wani abu, sai ka ji wani ma faɗa ne ma ya raba ku da shi, ai kun zuga dabbobi kuɗi, kun zuga dabbobi.
To ya yanayin kasuwar su kansu raƙuman suke idan aka kwatanta da waccan shekarar da ta gabata?
Gaskiya babu haɗi da wancan shekarar. Sai wancan shekara an samu sauƙi sosai fiye da wannan. Wannan dai kawai sai dai Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma kuma wasu suna ganin dan dai raƙuma ba a fiye siyan su ba ne ba kamar irin su raguna da shanu. Me matsalar ne?
Eh to da farko gaskiya mutane ba su gane wa raƙumi ba. Suna ganin wani idan ya sai raƙumi yana ganin a tsayin banza ne shi, kawai idan ya yanka ya yanka kashi. To yanzu kuma yanzu ga idan aka yanka ana samun nama yanda suke so, shi yasa ya kowa yanzu kowa ya fi gane wa raƙumi.
To ya yanayin farashin shi raƙumin yake?
Gaskiya mu yana farashi a raƙumi babu na ƙasa da miliyan 1.
A raƙumin. Yanzu kamar wannan miliyan 1 ko sama da
Miliyan 1.50.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani gashi mun zo kasuwar dabbobi da ke Gandun Albasa kamar yadda na faɗa muku tun farko. Kuma kun dai ji yadda muka tattauna da su kansu masu sayar da dabbobin, mun ji yadda farashin su yake tafiya da kuma yadda suka samu yanayin shige da ficen kasuwar da waccan shekarar da ta gabata. Kuma dai duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu a wannan lokaci. Ina fatan za mu yi sallah cikin ƙoshin lafiya.